Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2025 mai kamawa. Yayin da shugaban ya tafi jihar Legas domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Majalisar Dattawa ta ce za ta ɗauki mataki akan dukkan wani minista da ya ƙi amsa gayyatar ta. Shugaban Majalisar ta Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce wa'adin kuɗin shekarar 2024 zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2025. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba 16 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuwa kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa jihar Lagos domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya tabbatar da isar shugaban jihar ta Lagos a yau Laraba. Bayo ya ce shugaban ya isa filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar ta Lagos ne da misalin ƙarfe 3 da mintuna 23 na ranar yau. Onanuga ya bayyana cewa bayan isar shugaban jihar ta Lagos ya samu tarba daga gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu da mataimakinsa wato Obafemi Hamzat da kuma manyan jami'an gwamnatin jihar. Shugaba Tinubu ya tafi hutun ne bayan kammala gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya yi a gaban Majalisar Dokokin ƙasar a yau Laraba. A nan ma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da Majalisar Dokokin ƙasar nan kasafin kuɗin shekarar 2025 mai kamawa. Shugaban ya gabatar da kasafin ne a gaban majalisar a yau Laraba. A yayin gabatar da kasafin, wato kasafin tsaro ne ke kan gaba wajen samun kaso mafi tsoka a cikin kasafin kuɗin na wato na naira tiriliyan 47.9 da shugaban ya gabatarwa da majalisar. Shugaban ya ce sha'anin tsaro an ware masa naira tiriliyan 4.91, yayin da tiriliyan 4.6 aka ware ta a ɓangaren ababen more rayuwa, inda kuma aka ware naira tiriliyan 2.4 a ɓangaren kiwon lafiya, sai naira tiriliyan 3.5 a ɓangaren ilimi. A cewar shugaban, a cikin kasafin kuɗin an yi hasashen samun kuɗaɗen shiga na naira tiriliyan 34.8. Shugaba Tinubu ya ce daga cikin kasafin kuɗin naira tiriliyan 49.9 an ware wato ɗigo 90 an ware naira tiriliyan 15.81 domin biyan basussuka tare da cike giɓin naira tiriliyan 13. Sannan ya ce an yi hasashen hauhawar farashin kayayyaki zai ragu da wato daga kaso 34.3 cikin ɗari zuwa kaso 15 cikin ɗari, inda aka rage farashin dala daga dala 100 wato dubu ɗaya da wato 700 zuwa naira wato 1,400. A nan kuwa gwamnatin jihar Kaduna ta mayar da wasu filaye guda biyu ga iyalan tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha da tsohuwar gwamnatin jihar ta ƙwace. Gwamnan jihar Sanata Uba Sani ne ya mayarwa da filayen ga iyalan wato daga iyalan filayen nasu da ke wato da ke ƙwaryar birnin jihar. Tsohon gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ne ya ƙwace filayen a lokacin da yana gwamnan jihar.
Lauyan iyalan tsohon shugaban ƙasar ne ya ce an ƙwace filayen ne a watan Afrilu na shekarar 2022. Sai dai Gwamna Uba Sani a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Disamba ya sanar da mayarwa da iyalan filayen nasu. Tsohuwar gwamnatin dai ta ƙwace filayen ne sakamakon rashin cika ƙa'ida da sharuɗan da ta gindaya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarin shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce wa'adin kasafin kuɗin shekarar 2024 da muke ban kwana da ita zai ƙare ne a ranar 25 ga watan Yulin shekarar 2025 mai kamawa. Akpabio ya bayyana hakan ne a yau Laraba a lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 mai kamawa a gaban Majalisar Dokokin ƙasar a yau. Shugaban majalisar ya ƙara da cewa kasafin shekarar ta 2024 ya samu nasarar kashi 50 na ayyukan manyan gine-gine da kuma kashi 48 na kuɗaɗen wato tafiyar da gwamnati. Shugaba Tinubu dai ya gabatar da kasafin kuɗin na Naira tiriliyan 47.9 na shekarar 2025 domin tantance shi tare da yin nazari a kansa. Shi ma a nashi jawabin a yayin gabatar da kasafin, shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya damu matuƙa da damuwar 'yan Najeriya, duba da ƙoƙarin da yake yi na ganin ya inganta tattalin arzikin ƙasar. Tajuddin ya ce majalisar dokokin ƙasar ba za ta gajiya ba wajen ganin ta ci gaba da goyon bayan wato matakan sauye-sauye da shugaban ke ɗauka ta hanyar yin doka tare da tattaunawa da kuma wayar da kan al'ummar ƙasar don ganin sun samu gamsuwa tare da amincewa da su. A nan ma dai shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya buƙaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gargaɗi ministocinsa da suke yin watsi da gayyatar da majalisar tarayya ke yi musu. Akpabio ya bayyana haka ne a gaban majalisar a yau Laraba a lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisar.
Shugaban majalisar ya shaidawa shugaban cewa ko kaɗan bai kamata irin waɗannan ministoci su samu gurbin zama ba a cikin gwamnatin shugaban. Akpabio ya ƙara cewa irin waɗannan ministoci ba masu kishin dimokuraɗiyya ba ne, wanda hakan yake nuni da cewa ba su da wani gurbi a cikin gwamnatin ta Tinubu. Sanata Akpabio ya ce ministocin da manyan jami'an gwamnati na da damar amsa gayyatar majalisar domin ba ta cikakken bayani akan ayyukansu, inda kuma ya gargaɗi ministocin da cewa majalisar na da damar ɗaukar dukkan wani mataki matuƙar suka ƙi amsa gayyatar majalisar dattawa ko kuma ta wakilai. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta ce cikin watanni 12 an biya kuɗin fansa naira tiriliyan 2.2 a garkuwa da mutane daban-daban da aka yi a ƙasar. Rahoton ya nuna cewa mutane 614,937 aka yi garkuwa da su a cikin watannin. NBS ta ce an yi garkuwa ne tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa Afrilun shekarar 2024 da muke ciki. Rahoton ya nuna cewar mutane 614,937 aka kashe, yayin da aka yi garkuwa da mutane miliyan 2.2 cikin watannin. NBS ta ce an yi garkuwa ne tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa Afrilun shekarar 2024 da muke ciki. Rahoton ya nuna cewar kowanne mutum guda an biya masa naira miliyan 2.7 a ƙiyasin kuɗin fansar da aka biya da kuma waɗanda aka ɗauka. Haka kuma an hallaka mutane dubu talatin da wato 335,827 a ƙauyuka, yayin da aka hallaka mutane 279,110 a birane. Ƙididdigar ta nuna cewa an fi yin garkuwa da mutanen ƙauyuka waɗanda suka fi shan wahala. A yankin arewa maso yamma an yi garkuwa da mutane dubu ɗari da ɗari wato an yi garkuwa da mutane dubu ɗari da an yi garkuwa da mutane dubu ɗari da an yi garkuwa da mutane 1,420,307, yayin da a arewa ta tsakiya aka yi garkuwa da mutane 317,837. Yayin da a arewa ta tsakiya aka yi garkuwa da mutane wato 317,837, sai kudu maso yammaci da aka yi garkuwa da mutane 110,432, sannan an saki kashi 82.1. Haka kuma an hallaka kashi 12.8, yayin da kashi 1.3 ba su san matsayarsu ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim.